Me ya kamata a yi yanzu? Mu ma mu huce abin da aka yi mana.
Yanzu kawai abin da za mu yi, mu same shi mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki kafin mutane su ankara ruwa ya tafi da shi ya shanye.
Bata lokaci ma za mu kenan. Ai mu masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu. Mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Kisan kai? A'a, babu zancen kisan kai a ciki. Kawai kamata ya mu yi yadda muka tsara da shi.
Ya isa, Asiya. Abin da na fahimta, na ga kamar kin ɗan tsorata da harkar nan. Za mu kashe shi, amma duk ba ta waɗannan hanyoyin da kuka faɗa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A sai ki kuma ta aure ce. Ya haka ta kasance tsakanin birki? Dan girman Allah ki rufa mun asiri.
Bayan da ban yi hana ka ba, amma sai da kai nasara a kaina. Na yi ƙoƙarin hana ka amma ka fi ƙarfi na.